Karatu na 383, Magajin Wilberforce. Garin Tiriba ba ƙaramin gari ba ne, yana da deba aƙalla ba a ƙasar ba, deba har mutum 25 a daidai wannan lokaci, kuma mutum biyar daga cikin wannan deban ma daga babbar ƙungiyar King's Legion suka fito. Babbar ƙungiya wadda Tadara da shi da Ahmad suka samar bayan sun kwafi irin tsarin da Sarki Arion ya amfani da shi. A yanda su suke can nesa a babbar fadar Wilberforce, dole suna buƙatar idanuwa waɗanda za su dinga kula da dukkanin abubuwan da suke faruwa. Idan daula ta yi girma da yawa, dole ne kana buƙatar ire-iren waɗannan mayaƙa wanda za su zama idanuwanka da kunnuwanka. Dukkanin abin da ya faru su sanar da kai, idan ba haka ba kuwa kana can kana zaune a cikin daularka, ƙananun garuruwa za su fara yin tawaye suna ƙoƙarin yin juyin mulki. Saboda haka kusan kowane gari ire-iren wannan za ka samu cewa akwai manya-manyan deba daga cikin rundunar King's Legion wanda suke kula da garin, hatta sarkin garin bai fi waɗannan mutane da suka zo daga King's Legion ƙarfi ba. Haka yake a garin Tiriba, kuma komai ya ci gaba da tafiya daidai tsawon shekaru. Hatta wannan cuta da take yaɗuwa za ka ce ko kaɗan ba ta yi tasiri ba a cikin garin. Mayaƙa sun yi wa garin Tiriba yawa, domin kuwa a lokacin ma da cutar ta fara yaɗuwa zuwa garuruwa irin su Liba da sauran garuruwa, su ne suka tura mayaƙa aka dinga kama masu wannan cuta ana ƙullewa. Kuma a halin yanzu za ka iya cewa an riga an shawo kan matsalolin da suka faru, kuma har ma wasu sun fara fita harkokin kasuwancinsu. Sai dai kuma rana tsaka kwatsam ba tare da wani kashedi ba, sararin samaniya na wannan gari ya yi duhu. Dukkanin wani wanda yake cikin gida zai yi tunanin ko hadari ne ya rufe hasken rana. Amma kuma sannu a hankali duhun ya fara ƙaruwa yana ci gaba. Cikin ƙasa da minti guda an kai wani jalli wanda hatta tafin hannu mutum sai ya haska fitila zai gani. Kuma ita kanta fitilar bayan ka kunna ta, idan ka ba ta ‘'yan daƙiƙu sai ka ga kawai ta yi duhu. Kai ka ce wani abu ne daga gefe yake zuƙe hasken fitilar yana mai da shi baƙi. Sannu a hankali gabaki ɗaya wannan gari ya juye daga hasken da yake da shi ya koma baƙi-baƙi ƙirin. Shugaban ƙungiyar mutum biyar ɗin ta King's Legion wanda suka zo suna kula da garin yana da labari akan abubuwa da dama waɗanda gama garin mutane ba su da shi, hatta sarkin garin ba shi da bayani akan abubuwan da suke faruwa kamar yadda wannan mutum yake da shi. Ya samu labari daga manyansa a ƙungiyar ta King's Legion cewa fa Ururu sun riga sun kawo hari. Hasali ma akwai dubun dubatar jiragen su waɗanda suke can nesa a kan ruwan Maliya suna jiran lokaci da za su kawo hari. Saboda haka dai tuni ya fara horar da dukkanin sojojin wannan gari, yana kuma zaune cikin shiri a kowane lokaci, ko cikakken bacci baya samu. Ba don komai ba saboda ya riga ya san cewa su ne a kan iyaka, yau da a ce waccan runduna za ta haura wancan katanga ta kuma hawo ruwan teku ta haye waɗancan dauloli waɗanda suke tsakanin ruwan Maliyar da na teku, to da fa tabbas garinsu za ta fara tararwa. To amma ɗan abin da yake kwantar masa da hankali ma shi ne akwai katangar, akwai sojojin da suke kanta, kuma da dama daga ciki ma shugabanninsa ne sun fi shi ƙarfin izza. Daɗin daɗawa su kansu daulolin da suke tsakanin Maliyar da teku ba za su bar rundunar Ururu haka kawai ta zo ta wuce ba, ba tare da sun sanar ba, ba kuma tare da sun yi iyakacin ƙoƙarinsu na su tare ba. Duk da yake ba a ƙarƙashin daular Wilberforce suke ba, dole su bi umarnin kawar da Ururu. Kuma ba da ban ma suna kai dukiya wadda suke bayarwa a matsayin fansa ba na duk shekara, da tuni daular Wilberforce ta dawo da su ƙarƙashinsu. Saboda haka dai a lokacin da shugabansa ya bayyana masa cewa za a ɗauki aƙalla wata guda kafin a ƙaro masa sojoji daga babban birnin Wilberforce, wannan mutum mai suna Fama bai damu ba, yana ganin cewa wata guda lokaci ne ba wani mai tsayi ba. Daɗin daɗawa akwai duk wancan abubuwan da za su tare masa Ururu. Saboda haka ganin wannan duhu da ya yi ya rikita shi. Na farko dai akwai tsoro a cikin ransa, sannan kuma akwai rashin fahimta.
Yana ganin cewa wannan dai baƙi-baƙi ne na Ururu, domin kuwa ba wannan ne lokaci na farko da ya gan shi ba, su kaɗai ne idan sun bayyana suke zuƙe hasken rana, ya zamanto cewa babu wani abu da za ka gani sai duhu. Babu wata fasaha da take irin wannan aikin banda idanuwansu. To amma kuma babban abin tambayar shi ne har yaushe Ururun suka tsallake duk wancan wajaje? Bayyanar tasu ma gabaki ɗaya akan ruwan Maliya dududu ba a fi kwana 2 ba, to amma kuma har yaushe ne za a ce wannan tawaga sun bayyana, sun tsallake waɗancan wajaje har sun zo cikin garin Tiriba suna ƙoƙarin kawo musu hari, ko kuma ma ya ce sun rigaya sun kawo harin. Cikin tararrabi ya miƙe, ya riga ya san babu lokacin ɓatawa, kafin ya fara yin komai ya yi ƙoƙarin tura saƙo, amma saƙonsa ko kaɗan bai fita ba. Kai ka ce wani iko ya riga ya lulluɓe wannan gari ta yadda ko kaɗan ba za a iya fita ba, ba za kuma a iya shigowa ba. Ya tashi sararin samaniya a daidai lokacin da ya fito daga cikin ɗakinsa ya ƙaddamar da idanuwansa na gidan Wilberforce, yana iya ganin abubuwan da suke faruwa. Tun da daɗewa mutum ne shi wanda yake da jinin Wilberforce, kuma mutum ne wanda ya fito daga cikin tawagan matattu na Taidara. Suna daga cikin mutanen da Taidara ya adana ya kuma ajiye domin dai fafatawa da za a yi da Ururu. Sai dai kuma a wancan lokacin babban hadimi maɗaukaki Tariful Fakta ya riga ya yi musu yaƙin. Saboda haka dai Taidara ya fito da su ya kuma yi amfani da su ya ƙaddamar da wannan runduna ta King's Legion. Ya san cewa ba kowa ba ne daga cikin ‘'yan uwansa aka fito da su, har yanzu akwai waɗanda aka adana saboda shiri. Amma tabbas shi an fito da shi kuma an masa muƙami a rundunar ta King's Legion. Shin hakan yake nufin wancan yaƙin da bai samu dama ya taka rawa a ciki ba yanzu lokaci ya yi kenan? Fama ya ji jininsa ya fara tafarfasa. Lokaci ya yi da zai ɗauki fansar ire-iren mutanen da Ururu suka kashe masa a wancan zamani. Shin lokaci ya yi kenan shi ma da zai nuna kansa, ya nuna jarumtarsa? Ragowar Deba guda 5 da suka fito daga cikin rundunar King's Legion, da dama daga cikinsu ma ba ƙabilar Wilberforce ba ne, suka biyo bayansa. Suna gani duk da kuwa cewa a cikin duhu ne. Sai dai kuma abin da suka gani na gaba ya yi matuƙar razana su, ya firgita su. Mutane ne a kan iska kuma har yanzu suna ci gaba da bayyana. Kowanne a cikinsu yana lilo a kan iska, tsananin ƙarfin izzar da take tashi daga jikin mutanen ta zama kai ka ce wani bango ne mai tauri wanda ba za a iya wucewa daga cikinsa ba. Bangon ya dake su ya tura su baya ya hana su tashi sama. Daga inda yake, Fama yana ganin irin yanayin yawan wannan runduna. Aƙalla ba a ƙasar ba a ɗan ƙaramin ƙiyasinsa, runduna ce ta zallar sojoji masu ɗauke da maɗaukakiyar Ururu sama da mutum 100,000, kuma har yanzu ci gaba da bayyana suke. Hasali ma yawan mutanen ya sa tuni sun rufe sararin samaniyar garin sun ma fara fita waje. Ba su nemi ba'asi ba, ba su nemi bayani ba, kawai wasu daga cikin rundunar suka fara durowa cikin garin. Fama ya yi tunanin ya tafi ya je ya tare waɗancan mutane da suka dira ƙasa, suna niyyar su fara kashe mutane, to amma kafin ma ya motsa sama da mutum 20 sun bayyana sun kewaye su. A take suka matsa kusa da juna, kowa a cikinsu ya juya ya kalli gaba, bayansa yana kallon bayan ɗan uwansa, a yadda su biyar ɗin suka samar da wata ‘yar da'ira ta formation a ƙoƙarinsu na fuskantar waɗannan mahara. Babu neman ba'asi babu tambaya, waɗannan mutum 20 wanda suka kewaye su suka zare baƙaƙen takubbansu suka kuma yi tsalle kansu, suna sakar izza, izza mai tsananin nauyi, tare da ƙaddamar da fasaharsu ta saɓani suna ganin gaba da ita. Azababben yaƙi ya kaure a wajen, sai dai kuma a lokacin da Fama yake ƙoƙarin tare waɗannan mutane, za ka iya cewa sama da mutum 10,000 sun dira cikin garin Tiriba. Ita kanta rundunar garin gabaki ɗaya ba ta fi mutum 5,000 ba. Duk da kuwa cewa suna ƙoƙarin koyar da su, tabbas ya san cewa ba za su taɓa kai girman wannan runduna ta Ururu ba idan dai ana magana ne ta ƙarfin Iko da kuma yanayin sarrafa makami da dabarun yaƙi. Ga dukkan alamu Ururu a shirye suka zo, sai dai kuma Fama ko kaɗan baya jin ɗar cewa in dai a doron ƙasa ta farko ne, to fa yana nan da taimakon doron ƙasa ta farko shi ma. Kuma dukkanin wasu sharruka da Ururu suka yi amfani da su a wancan yaƙi, a halin yanzu suna sane da su. Kuma ko da shi ya faɗi, to fa rundunar Wilberforce ba za ta taɓa faɗuwa ba. Ya zaro wani ɗan ƙaramin dutse daga cikin aljihunsa ya kuma jefa shi sama. Take dutsen ya fara ƙara girma yana fitar da haske. Cikin daƙiƙu kaɗan dutsen ya juye ya zama wata ƙatotuwar rana wadda ta haska gabaki ɗaya garin. Duhu shi ne abin da ya fi ba wa Ururu dama su cutar da mutane su kuma kai yaƙi hankalinsu kwance su kashe mutane. Da yanda haske yake Ururu ba sa so. Sarkin wannan gari saurayi ne wanda za ka iya cewa shi ma jarumi ne, wanda kuma ya samu wannan sarauta ne ba wai don ya gada ba, a'a, sai don cewa an fafata da shi kuma daga ƙarshe daular Wilberforce ta naɗa shi. Yawanci saboda yanayin ƙarancin lokaci, Wilberforce sun karɓi mulki ne kawai tsawon shekara 10. Za ka iya cewa kusan dukkanin wanda a da suke mulki mutane ne waɗanda Ururu suka naɗa da kuma jinin Ururu. A daidai lokacin da Ahmad da Tadara suka share kowa, za ka iya cewa an samu kujeru sama da 1000 na mulki waɗanda a halin yanzu babu kowa a kai. Daular Wilberforce ce za ta naɗa. A tsawon shekara 10 bai ci a ce har wanda aka naɗa sun mutu 'ya'yansu sun gada ba, saboda haka kusan dukkanin wata kujera da ka ga an naɗa mutum ƙarfin izzarsa ne ya ƙwatan masa, iyakacin girman gari, iyakacin girman ma'aboci izzar da yake jagorantar garin a matsayin sarki. Saboda haka abubuwa biyun nan da shi Ahmad da Tadara suka dinga amfani. Saboda haka kuwa dukkanin sarakunansu za ka samu cewa manyan ma'abota izza ne. Duk da yake wannan saurayi ne kuma ya kasance ya taso ne ma daga doron ƙasa ta biyar, kuma jinin sarki Makiro Abbas ne da shi, domin kuwa ɗan ƙabilar Makiro Nomada ne. To amma kuma abin mamaki, tuni ya riga ya kai matakin wa'adin Deba, duk da yake cewa bayan ya zama sarki ya samu taimako daga daular Wilberforce. A lokacin da ya zama sarkin ko kaɗan bai kai ma matakin lardin Deba ba, bai daɗe da shiga matakin Deba ba, yana kan asalin Deba. To amma zamansa sarki a cikin shekara 10 nan da taimakon daular Wilberforce da abubuwa da aka koya masa aka ƙara ba shi dama, tuni ya kai matakin wa'adin Deba. Yana ji cewa dukkanin imaninsa da kuma wata biyayya da mubaya'a tana gidan Wilberforce. Su ne suka yi masa komai, suka ɗauko shi yana ba kowan kowa ba aka ba shi sarauta a doron ƙasa ta farko. Saboda haka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Dama kuma Tadara da Ahmad sun yi amfani da wannan dama ne saboda su sami yara majiya ƙarfi wanda za su zama masu amana, maimakon su ɗauko tsofaffi ko kuma ma wanda suka yi mulki a ƙarƙashin daular Ururu su naɗa. Yawanci waɗancan mutane a halin yanzu idan kana neman su sai dai fa ka je cikin kurkukun bango. Akwai wanda da dama da Ahmad da Tadara ba su kashe ba, suna kuma ɗaure a cikin waccan kurkukun kamar dai yadda su ma Ururun suka yi musu a lokacin da suka ƙwace mulki daga wajensu. Wannan saurayi sarkin wannan gari na Tiriba wanda ake kira da Sarki Baila Micro Baila ya tashi sama shi ma kan iska tare da ragowar 'yan majalisarsa, wanda su ma idan ka kula za ka ga dukkaninsu manya-manyan ma'abota izza ne, domin dai babu wanda ya gada a cikinsu. A yanzu ne suka zo suka zama ma'abota sarauta. Suka tashi sama suka zare makamansu suka kuma tari rundunar ta Ururu. Ko kaɗan babu tsoro a tattare da su. Yaƙi azababben yaƙi ya kaure. Za ka iya cewa har yanzu daidai da kaso 1 a cikin 10 na rundunar Ururu ba su sauko cikin garin ba. Amma kuma dukkanin saƙo da loko da ka kewaya babu abin da kake ji sai kuka na fitar rai da hankakan mutuwa da yake kewayawa. Ƙaraji na mutane gama gari waɗanda ma ba su da izza ya cika ko'ina. Ga dukkan alamu Ururu ba sa niyyar su bar wani a raye. Cikin ƙanƙanin lokaci Jini ya fara kwaranya ta cikin layukan wannan gari. Amma kuma abin mamaki, wannan jini ba wai na mutanen garin ba ne kaɗai, a'a, su ma akwai jinin wasu daga cikin rundunar Ururu. Domin kuwa da Sarki Baila da wancan kwamanda na rundunar King's Legion, wato Kwamanda Fama, tuni sun jagoranci rundunar garin wajen kakkaɓe mayaƙan Ururu da suka shigo cikin garin. Yaƙi ya ci gaba da gudana, to amma ba jimawa rundunar Ururu suka saka idanuwansu akan waɗannan mutane guda biyu, Sarki Baila da kuma Kwamanda Fama. Sun riga sun fuskanci waɗannan mutane suna kashe musu sojoji, kuma idan ba su kawar da su ba abin zai ci gaba da tafiya a haka. Duk da yake cewa nasara ta riga ta tabbata ga rundunar ta Ururu, to amma kuma su a lissafinsu ko mutum ɗaya ba sa so su rasa. Saboda haka dai aka sako wa waɗannan mayaƙa na daular Wilberforce ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandoji na rundunar ta Ururu. Fuskarsa ma gabaki ɗaya a rufe take da baƙin haske. Yana durowa ya zare dogon mashinsa ya jefa wa Kwamanda Fama, sannan kuma ya ƙara zaro wata ƙaramar wuƙa daga cikin jakar tsafinsa ya jefa wa Sarki Bala. Duk da yake da cewa nisan da yake tsakaninsa da waɗannan mutane guda biyu ya kai nisan mita 500. Amma abin mamaki, ko kaɗan hakan bai sa ya dakata da yin wannan aiki. Kafin ma ya gama sauke hannunsa, tuni mashin da ya jefa ya riga ya bayyana a gaban Kwamanda Fama. Kwamandan ya ga zuwan mashin kuma ya riga ya san cewa tuni wanda ya jefo masa mashin ya ga inda zai kauce. To amma kuma hakan bai hana shi kaucewa ba. Bayan ya kauce ya samar da riga ta izza wadda zai kare jikinsa da ita. Daɗin daɗawa shi ma ya zare takobinsa a ƙoƙarinsa na tsarge mashin gida biyu. Ya kai wa mashin sara da kaifin takobinsa ya gogi daidai tsinin mashin. A yayin da kuma ya tattara izzarsa a cikin hannunsa ya kuma zuba izza a cikin ƙarfen takobin yadda zai ƙara mata ƙarfi ya tabbatar da cewa ta tsarge mashin gida biyu. Sai dai kuma abin da bai yi tunani ba shine ƙarfin mashin ya haura lissafinsa. Domin kuwa maimakon ya tsarge mashin gida biyu, mashin ne ya daki takobin tasa. Bai karya takobin ba, to amma tsananin ƙarfin duka sai da ya cicciɓi kwamandan ya jifa da shi can nesa kimanin tafiyan mita 100. A lokacin da ya tsaya, idan ka lura za ka ga wani wawan rami ne ya samar tun daga wajen da ya fara towa har ya zuwa yanzu inda ya dira. Harin ya yi wa kayan cikinsa rauni, saboda haka ba shiri ya ji wani amai na jini ya taso masa. Ya yi ƙoƙarin riƙe aman amma bai iya ba, duk da haka sai da amai ya fito ta bakinsa da hancinsa. Ya cije haƙora ya miƙe, wannan ɗan ƙaramin raunin bai isa ya sa ya je ƙasa ba. A lokacin da ya tashi tuni wani mashin ya ƙara tunkaro shi. A wannan karon ya riga ya san cewa tsarge mashin ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Saboda haka ya dunƙule hannu ya samar da haske, a cikin hasken guguwa ce take juyawa, ya kuma kai duka kan mashin. Yana ƙoƙarin yin amfani da ƙarfin iska ya karkatar da mashin ta yadda ba zai ƙaraso daidai ta saitinsa ba, zai kuma ba shi damar ya kauce. Sai dai kuma wanda ya aiko masa da harin tuni ya riga ya ga cewa zai aikata hakan. Saboda haka wannan mashin da ya zo na biyu yana da bambanci da mashin da ya zo masa na farko. Ko kaɗan wannan iska ba ta yi aiki a kansa ba, kai ka ce ma baya wajen, haka ya zo ya wuce ta cikin iska ya kuma bayyana a gaban Kwamanda Fama. Kwamanda ya tattare dukkan izzarsa ya tara ta a hannunsa ya kawo duka, duka da yake tattare da nauyi na izza. Mashin ya daki izzarsa, tartsatsin wuta ya tashi. A daidai lokacin sai wasu zarurruka baƙaƙe suka fara bayyana a daidai saman hannunsa, wanda ya amfani da su ya ƙara dukan mashin. Haka ya samu dama ya ɗan danna mashin baya, amma kuma a daidai lokacin ne wata ƙara ta taso daga hannunsa, alamun dai cewa ƙasusuwan da suke cikin hannun nasa sun ɓalle. Kwamanda Fama ya cije haƙora. Ga dukkan alamu wannan ɗaya ne daga cikin manyan kwamandan rundunar Ururu, ba don komai ba kuwa saboda har fasaharsa ta Laidan ya yi amfani da ita mataki na 27.
Amma kuma duk da haka, duk da irin ƙarfin da fasahar take ƙara wa ƙasusuwansa da hannunsa, sai da wannan hari ya ɓalla masa ƙashi. Banda kuma izza da ya fara amfani da ita ta gidan Wilberforce a ƙoƙarinsa na tare harin. Ya ja dogon numfashi. Babban amfanin da fasahar Ladan ta ba su shi ne tana iya ba su dama su aikata izzarsu a kan jinin Ururu, saɓanin a da da izza ba ta iya shiga cikin idanuwan Ururun ta yi masa aiki. Saboda haka dai har yanzu Kwamanda Fama yana ji a jikinsa cewa lokacin zuwansa ƙasa bai ba. Mu haɗu a karatu na gaba.